أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da ainihin fassarar mafarkin kare. Fassarar mafarkin kare, insha Allahu. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking bidiyon mu, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. A kare a mafarki yana nuni da wani mutum wawa mai yawan ɗasan zunubai, mai yawan saɓon Allah, kuma mai mummunan ɗabi'u. A wanda ya mafarki ya ga kare ya cije shi ko ya yaƙushe shi, to wannan mai mafarki wani maƙiyin shi zai cutar da shi da gaggawa. Sannan gwargwadon yadda ya ji ainihin raɗaɗin cizon karen, haka raɗaɗin cutarwan zai dame shi. Idan cizon karen da ya cije shi sai ya ji raɗaɗi sosai, to gaskiya cutarwan da maƙiyin shi zai mai zai dame shi, zai sa shi zafin zuciya sosai. Idan kuma bai ji wani zafi ba, to hakan ma zai ji a zahiri. Sannan sau da yawa hakan na nufin in ka yi mafarki ka ga kare ya cije ka ko ya yaƙushe ka, yana nufin kuma mai mafarkin zai kamu da rashin lafiya. Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma sau da yawa kuma in kai mafarki ka ga kare ya cije ka, to hakan na nufin mai mafarkin wata musiba za ta same shi. Wata musiba mai tsanani da cutarwa za ta same shi, kuma dalilin wani abokin shi hakan zai same shi, ko wani abokin shi ko mai mai hidima. A wani fassaran kenan na ainihin cizon kare. Allah ya kiyaye mu. A haka zalika idan mutum ya mafarki sai ya ga kare na sunsuna tufafinsa, kare na bin tufafinka yana sunsuna, to hakan na nufin wani wawa cikin mutane ya zarge shi ko kuwa zai zarge shi. Idan kuma bai ji haushin kare ba lokacin da karen ke sunsuna, karen bai haushi ba, to hakan na nuni da wani maƙiyin ainihin mai mafarkin zai bar gaba da shi. Mai ƙi mai mafarkin, wanda ya mafarkin, to mai ƙin shi, maƙiyin shi zai daina gaba da shi, kuma saboda wani ƙanƙanin dalili ne wanda shi ma zai yi mamaki, insha Allahu. Amma mafarkin karya, wato macen kare kenan, ita kuma in ka ganta a mafarki, to wannan na nufin wata mata ce banza, kuma koma baya da niyya, mai mummunan ɗabi'u, irin yaran nan wanda ba su da kamun kai, to su ne ainihin karya kenan mace a mafarki in ka ganta. Sannan wanda ya mafarkin ya riƙe kare a hannunsa, ga kare nan tattare da shi ya riƙe, to hakan na nufin wannan mai mafarki zai abota da wani mutum. Zai abota da wani mutum kuma zai so wannan mutumin sosai, so mai tsanani, jininsu zai shaƙu sosai. Sai mutum ya mafarkin ya riƙe kare. Sannan kuma idan mutum ya mafarki sai ga yana farauta da karnuka, sai ga ga karnuka nan kawai ya ɗauke su yana farauta da su, to hakan na nufin wannan mai mafarki zai samu cikan burinsa, sannan kuma zai samu ababen da yake sha'awa in Allah ya yarda. Idan kuma sai mafarki ya ga ga kare nan ya buge shi ya kashe, sai ya ga kare kawai gashi nan ya buge shi ya kashe, to hakan na nufin wannan mai mafarkin zai galaba ga maƙiyinsa insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ga kare na masa haushi, to wannan mafarki yana nufin shi mai mafarkin zai ji wani magana da baya so wacce za ta ɓata masa rai, kuma zai ji maganan ne daga wajen wani ƙaramin mutum mara mutunci, mutum mara mutunci mara kamun kai. Yawwa, shi ne sai ya ga kare kawai da mafarki yana mai haushi. Yawwa. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana cin naman kare, sai ya ga kawai gashi nan yana cin naman kare, to wannan mafarki yana mai mafarkin yana nufin ainihin mai mafarkin zai ci galaba a kan maƙiyinsa. Zai ci galaba a kan maƙiyinsa, sannan ma har zai samu wani abu daga cikin dukiyar maƙiyin nasa.
Nan muka zo muku ƙarke daga ainihin fassarar mafarkin kare. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking bidiyon mu. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashin comment ɗinmu domin ƙarin bayani. Ku yi haƙuri, wasu za su ga sun tambaya amma ba a ba su amsa ba, to yana da alaƙa da irin tambayan da kai ne. Shi mummunan mafarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu da ainihin bayyanar da shi. Ya faɗa a hadisinsa ingantacce cewa idan ka ga abin da kake ƙi a mafarki, to ka kau da kai ga barin shi, sannan kuma ka yi addu'a kada ka gaya ma kowa. To idan mafarkin da aka tambaye mu sai muka ga bai da ma'ana mai daɗi, so da yawa mukan ƙyale mai tambayan kawai mu bar shi, ko ba komi zai samu hutu a ran shi, kuma ya yi ƙoƙari ya yi addu'a, saboda insha Allahu wannan mafarki da ya gani ba zai cutar da shi ba. Wani mafarkin kuma wanda za a rubuto, in kuka ga mun ƙyale shi, to yana nufin adgasu ahlamin ne, yaye yayen bacci ne kawai, ba wani abu ba ne mai ma'ana. To sai ku ga mun ƙyale shi. Dama su mafarkai kala biyu ne, akwai ru'ya sannan kuma akwai adgasu ahlamin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.